Kasance ɗaya daga cikin masu bamu ƙwarin gwiwa, danna like. Ka latsa nan domin turawa ga abokan arziki. Kasance ɗaya daga cikin dubban mabiya tashar Taskar Asirai Malam TV, danna subscribe. Ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala aini zatika allazi tafarra'a minhu al-jami' wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Shehanai da ainihin sharifai da malamai, al'umma na baki ɗaya, musamman mabiya wannan channel namu na Taskar Asirai Malam TV. Muna muku sallama irin ta addinin Musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allahu ta'ala yau kuma ga mu ɗauke da wani dafa'i. Dafa'i ne na wato Yasin, dafa'i ne mai ƙarfin gaske. Dafa'i ne na me za a ce kamar na ƙare, wato ƙare dangi. Yana da ƙarfin bala'i sosai, musamman ga wanda maƙiya suka addabe su, suka ainihin shigo lamurorinsu. To yanda ake ainihin aikin dafa'in shine Yasin ake rubutawa ƙafa ɗaya. Za a rubuta Yasin ƙafa ɗaya. Amma kowane ƙarshen aya za a rubuta wato hasbunallahu wa ni'mal wakilu ƙafa ɗaya a kowane ƙarshen ayan Yasin. Idan aka kammala sai a samu tsokan nama guda, wato jan nama kenan, a yanka tsoka 82 adadin ayoyin Yasin. To sai a dafa wannan naman da wannan ruwan rubutun. Idan ya dafu, a tanadi allurai guda 82. To idan za ka ci, za ka yi son samu ne ka yi wanka, ka yi alwala, ka sa kaya mai kyau, ka zo ka zauna, ka ɗauki alluran farko ka soka tsokan nama ɗaya, ka yi bismillah ka soka, sai ka karanta Yasin, ka karanta Yasin ƙafa ɗaya ka tofa a jikin nama, sai ka zare a jikin alluran ka cinye, ka zare da bakinka ka cinye kenan. Haka za ka yi, sai ka ajiye alluran a gefe, ka ɗauko allura na biyu ma ka soka nama, tsokan nama ɗaya da bismillah, ka karanta ayan Yasin na gaba ma ka tofa, sai ka ainihin cinye shi, ka ajiye alluran a gefe. Haka za ka yi har ka kammala gaba ɗaya cinye nama, tare da kowane nama, tsokar nama ɗaya in ka ɗauko za ka tofa ayan Yasin ƙafa ɗaya har ka ainihin kammala karanta Yasin gaba ɗayanta. To amma idan ka taune ka cinye ka haɗiye ka ce alhamdulillah, haka ake yi. To bi iznillahi ta'ala ka yi haka, wallahi dafa'i ne mai ƙarfi kuma yana haɗe da jalabi. Za ka ga yadda za ka kwantar da maƙiya, za ka ga yadda ma jikinka zai nuna maka alamun cewa ka samu dafa'i. Za ka ga yadda maƙiyanka za su kwanta kuma duk ƙullin da aka ma zai warware. Sannan kaifiyanta babba, wato kaifiyanta babba wannan ƙarami ne, shine Yasin ɗin ana rubuta shi ƙafa 82. Idan babban adadi za ka ɗauka kenan, za a rubuta ma Yasin ɗin ƙafa 82. Sannan da ruwan rubutun ɗin za ka ainihin wato ainihin dafa tsokan nama guda 82. Sannan in ka zo wajen ci ɗin, in ka soka da allura, idan ka soka da allura, to za ka ainihin wato karanta kowane ayan Yasin ne kana tofa ƙafa 82. Kamar misali, idan ka soka allura na farko ka ɗauko tsokan naman, za ka karanta Yasin wal Qur'anul Hakim ka tofa, Yasin wal Qur'anul Hakim ka tofa har sai ka yi 82. Kana tofa sai ka ainihin Cinye, ka ajiye alluran a gefe. Sai ka ɗauko allura na biyu ma ka soka tsokan naman, ka ɗauko ka karanta aya na gaba. Innaka laminal mursalin, innaka laminal mursalin, sai ka yi 80 da ainihin biyu kana tofawa har ka ainihin kam wato yi 82, sai ka tofa shi ma ka cinye, ka ajiye tsokan nama a gefe. Ka ɗauko allura na uku ka soka tsokan nama. Haka za ka yi har sai kowane aya na Yasin ka karanta shi ƙafa 82 kana tofawa. Sai ka ci, idan kuma ka haɗiye za ka ce alhamdulillahi. To idan ka kammala alluran ɗin, za ka tona rami a gidanka ko a wani wuri ka binne su. To wallahi duk wanda ya yi wannan wato sirri, insha Allahu ta'ala zai samu dafa'i na fitan hankali. Duk wanda ya taɓa ka, in bai bi hankali ba zai iya mutuwa. Kuma haka ma babban adadin ɗin, idan an zo rubuta Yasin ɗin, kowane aya za a saka hasbunallahu wa ni'mal wakilun ƙafa ɗaya kowane aya har a gama. Haka za ana yi sosai insha Allahu ta'ala. To da yardar Allah ta'ala, duk wanda ya yi haka to zai samu dafa'i na fitan hankali, dafa'i na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dafa'i wanda zai tabbatar da ya dafa'antu. To a nan za mu dakata ‘yan uwa, kada a manta da ainihin danna liking domin yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Muke tabbatarwa da lallai ana jin daɗin shirye-shiryenmu. Sannan idan kai baƙo ne a wannan channel ɗin, muna so ka danna mana alamar subscribing na jan rubutun nan. Za ka ga ƙararrawa ya fito, ka danna shi. Sannan muna so a mana sharing na bidiyoyinmu zuwa ga 'yan uwa almajirai wanda suke ko'ina domin su ma su amfana. Ta a nan za mu dakata. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil.